Idanuwan shi sun yi jajir, jijiyan kanshi sun fito sosai yana kallon ta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. Wani irin ɗan tsoro ta ji don tunda take ganin shi bata ma taɓa ganin fushin shi ba. Takmo ab ganin shi yana kallon ta haka kamar zai rufe ta da duka. To me ya faru? Me ta mai? A hankali ta buɗe baki za ta yi magana, ya nuna mata hannun shi a zuciye. Alamun ta mai shiru, sannan ya nuna kan shi ya ce, "Kin tsaya kina zubar da hawayenki kan wani banza da bai ma damu da ko kina raye ko ba ki raye ba. Mutumin da mahaifin shi ya sa aka kulle ki a gidan yari mafi muni, the worst of all prison yards na Abuja. Kina hawaye akan wanda ya raba mahaifiyarki ‘yarta guda ɗaya tilo a duniya, ta kasance cikin baƙin ciki. Ga mai son ki, someone that has always been by your side. Tun ranar da aka sako ki, trying to keep you happy, trying to keep you company. Mutumin da abandoned his work na ceto rayukan mutane, and come here just to keep you company and make you happy. You think I'm doing all of that for fun, Anisa?" Ya daka mata tsawa, sai kuma ya dan murmushi irin wanda za a kira da murmushin nan mai ciwo. Ya ce, "Okay, you ask for it and here we go." Ya dan shiru kafin ya ce, "Ina son ki Anisa, ina son ki so ba na wasa ba. Ina son ki sosai, ina son ki da dukkan rayuwata. I feel deeply for you. I love you so much, but you break my heart. Yau da na zo na ji kina kuka kan saurayin da kika wulaƙanta a duniya saboda shi, kika so ki zama wata irin halitta da inda ƴan uwanki were not patient enough, ba a taro an taimaka miki ba, da yanzu kin zama wata abin daban. Shine kike ma kuka haka. You hurt me, girl, thank you." Ya juya cike da zuciya ya fita daga ɗakin. Ya wuce waje ya shiga motar shi, zuciyar shi na ta farfasa. Ta fi minti 13 a tsaye tana tunanin kalaman da Hafiz ɗin ya faɗa mata. Ita Hafiz ke so, dama abin da ya sa kullum yake zuwa gidansa kenan. Ta daɗe tana tunane-tunane kafin ta fice a kicin. A hankali ta shiga kicin ɗin ta tsugunna kusa da Inna da ke gindin murhu tana tuƙin tuwo, ta ce, "Kawo in tuƙa tuwon, Inna." Dan waigowa Inna ta yi ta kalle ta, ganin yadda muryar ta yi sanyi, ta ce, "Na riga na gama, kya kwashe. Na ga likita ya fita cike da bacin rai, me ya haɗa ku? Kin dai san samari na wuya ko kwanan nan kin sami yaro mai hankali, ga aikin hannu, mai abin yi. Gashi yana son ƴan uwanki, ya ɗauke mu kamar iyayen shi. Kina mai wulakanci, kar ki bari da ya subace miki, kina ji na ko?" Tunda in nake maganar take kallanta, to wai wa ya faɗa masa soyayya suke dama? Dan jiyowa in ta yi ta kalle ta, jin ta yi shiru, tana ciro muciyar daga tukunya ta ce, "Kin mun shiru, baki ji me na ce ba ne?" Girgiza kai Anisa ta yi a hankali ta ce, "Ba soyayya muke ba Inna, kawai yayana ne." Da wata irin dariya Inna ta kwashe ta ce, "Ho ho ho, sa Anisa an girma. Ni yake makarya, mutumin da ya shigo ɗakin baffan ke ce yana son baffa ya mai izinin ya fara neman naki ne? Sai isa ma kike ganin shi yana shigowa gidan nan kai tsaye. Dan mu muka yi mai izini, mun yarda da tarbiyyar shi. Shine kike mini ƙaryar kunya, sannan kin ji zilliya." Inna ta fashe da dariya, ta miƙe tsaye ta sa hannu ta dungura kan Anisa. Da ta shiru ta ce, "Tashi ni dai ki kwashe min tuwon. Bari na je na kwaso daddawan da Mubarak ya daka min a turmi na zo na haɗa miya." Fita Inna ta yi ta bar Anisa cike da mamaki da ya kasa boyuwa daga fuskarta. Washe gari misalin ƙarfe 12 Baffa da kawu na Sani da tuntuni suna gida ba su fita ko ina ba suka yi baki, wasu manyan mutane ne maza, sun ci kayan alfarma. Falon Baffa aka shiga da su, sannan ta ji ana ta zancen, duk da bata ji me suke cewa ba, amma tana jin hayaniyarsu sama-sama. Sai da ana kiran sallar azahar ne suka fito tare da su Baffa aka tafi. Ita dai tana ɗaki jin ta take yi wani iri kawai, ta kasa manta maganganun Hafiz. Sallama sallan isha'i da aka yi yasa Baffa ya miƙe da sauri ya fito wajen masallaci. Tun a raka'an shi na farko ake kiran shi, ya rasa wa ke kiran shi haka. Ciro wayan yayi daga aljihu, ganin Alhaji Ibrahim Muhammad ne ya sa wani irin mamaki ya kama shi, har sai da ya ce, "Alhaji." Wayar ya tsaya yake kallo, ganin kiran na neman katsewa ya sa ya ce bari ya ɗauka ya ji kuma da wacce ya zo. Kara wayan yayi a kunnen shi. "Assalamu alaikum," Daɗi ya mai sallama a natse. Baffa bai kawo komai ba ya amsa kamar wani abu bai taɓa haɗa su ba. "Wa alaikum assalam Alhaji, yau a garin ya aiki? Ya yara, ya kuma iyali, da fatan kowa lafiya?" Shiru Daɗi yayi yana wani irin jin nauyin Baffa saboda rashin mutuncin da ya musu.
Ta yaya ma zai fara gaya mai abin da yake tafa da shi? Bai taba abin da yake jin da na sani da kuma kunyan kanshi ba kamar wannan kuskuren da ya akan Anisa. Jin shiru Baffa ya ce, "Na ji shiru, in ce da ya lafiya ko?" Ajiyan zuciya ya sauke da har Baffa sai da ya ji, sannan ya ce, "Alhaji, na san Hausawa na cewa rama mugunta da mu ga mugu ibada ne, amma na san mumune masu zukata mai kyau ba ku amfani da wannan karin maganar al'adar. Alhaji, ni mai laifi ne, ni na san da hakan, amma ban sana canza abin da Allah ya tsara cewar zai faru ba. Alhaji, a yau na zo ma da gingimin gingimin zance guda biyu, don Rukayya ta ki kallo na ko kuma saurare na. Alhaji, ka yafe min laifin da na aikata akan Anisa. Na tafka shirme da shirin mata ya sa ni hakan. Ka yafe min, ka yafe min don girman Allah. Wallahi nai nadama, nai nadama matuƙa, ban kyauta ma amanan Anisa da ka danƙa min a hannuna ba, kuma na karɓe ta a matsayin mahaifi ba. Alhaji, ka yi haƙuri don girman Ubangiji." Da sauri Baffa ya ce, "Haba Alhaji, ka daina roƙona, ba ka min komi ba. Tuntuni na yafe ma, Allah kuma ya yafe mana gabaki ɗaya. Amma komi ya wuce, babu wanda isa ya ƙetare jarabawar Allah. So komi ya wuce wallahi." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke ya ce, "Sai magana ta biyu Alhaji. Aliyu bai da lafiya sosai, wallahi yau kwanan shi 4 a asibiti kenan. Yana fama da mugun ciwon ƙirji. Alhaji, dakta ya ce zuciyar shi ya dan kumbura." Daddy ya karasa maganar kamar zai saki kuka. Da ya sa Baffa ya ji ya mungun tausaya mai ya ce, "Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Kar ka damu, kai ta mai addu'a, amma dai wannan batu bai min daɗi ba. Ciwon yaro babu daɗi ko kaɗan." Cikin wani irin yanayi Daddy ya ce, "Alhaji, alfarma na zo nema wajenka. Aliyu na matuƙar ƙaunar Anisa ba tun yau ba, na san ne kuskure, shi ma ba da sanin shi ne hakan ba. Ba zai bar ni ba lokacin baya cikin hayyacin shi. Alhaji, ku taimaka mini, ba dan ni ba, ba kuma dan halina ba, sai dan Allah ku ba mu ɗana auren ƴarku. Kar na rasa Aliyu dan girman Allah. Alhaji, ni na muku laifi, please kar ku yi punishing ɗana for the mistake of his daddy. Dan ƙaunar Ubangiji ku dube ni da fuskar tausayi. Ba dan ni ba, dan girman Allah." Yanda muryar Daddy ya sauya kamar wanda ke shirin kuka ya sa Baffa ya gane lalle lalle kam Daddy na cikin masifaffen tashin hankali. Amma kuma a yanzu a haka babu abin da zai iya mishi. Dan ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Alhaji, mu manya ne. Ba a san manya da magana biyu ba ko kwana-kwana ko kuma yin ƙarya ba. Kar kuma ka zaci abin da zan faɗa maka ko dan ban haƙura ba ne ko kuma wani abun, wallahi ko ɗaya. Ciwo ya wuce komi, Alhaji, ba zan ma ƙarya ba. A yanzu haka kuɗin auren Anisa ma an kawo su, yau ɗin nan aka yi komi, na saka mata rana wata 1 da sati 1. Saboda mijin likita ne, zai je PhD a CU, ana so da zaran an yi aure sai su tafi CU tare. Ka yi haƙuri, amma a gaskiya babu abin da zan iya maka. Da kamar ka zo da wuri ne, ina maka fatan alkhairin. Sannan Allah ya tashi kafaɗan Aliyu ya sa ka fara ne. Allah kuma ya bashi lafiya, ya bashi wata matar ta gari. Na barka lafiya, a gaida mai jiki, sai da safe." Baffa ya katsa wayan.
Janye wayar Daddy daga kunnen shi ya kalli Abdul da ke tsaye a gefen shi da baturen Dr. Aliyu da yake tsaye shi ma, duk suna jiran su ji me Daddy zai ce.
Amma ya kasa magana. Sai Aliyun da ke kwance kan gado an makala mai wasu irin abubuwa akan ƙirjin shi na asibiti. Yana numfashi sama da ƙasa yake kallo. Limshe ido Daddy ya, alhakin Anisa ke kama shi sai ya sa abubuwan nan ke faruwa da shi. Rauda ta rasu, Aliyu gashi nan shi ma rai a hannun Allah. Matayen shi duk ya rabu da su don su ne silar matsalolin shi. Ruqayya ta matsa na ganin shi. Ga yaran shi duka a gida, Nanis da ya ɗauko musu ke kula da su. Shi kan shi daurewa kawai yake, amma ko kaɗan bai da kwanciyar hankali. Dafa kafaɗar shi da aka yi sa ya ɗago kai. Dr. Aliyu ne, murmushi ya mai ya ce, "Kwantar da hankalinka sa. Na maka alƙawarin zan yi komi. Na ga ɗanka ya warke insha Allah, na maka alƙawari." Gyaɗa mai kai Daddy ya ma kasa magana. Dakta ya juya ya tafi. A hankali Abdul ya matso kusa da Daddy ya ce, "Daddy, rana aka sa mata wai?" Gyaɗa mai kai Daddy ya a hankali. Abdul zai saka wani maganan Daddy ya miƙe tsaye kamar wanda bai da lafiya ya ce, "Abdul, ka zauna da shi, ina zuwa." Ya fita, Abdul ya bi shi da kallon tausayi. A mota ya samu bodyguard ɗin shi suka ja shi sai gida. Wuraren ƙarfe 10:30 suka shigo gidan. Fakin suka yi, bai ma jira sun buɗe mai bai ya fito. Flat ɗin Ammi ya wuce, ƙofar ya sa hannu zai buɗe ya ji ta a kulle. Da sauri ya flat ɗin shi, ba a jima bai dawo ɗauke da makulli ya buɗe ƙofar. A hankali ya shiga, babu kowa sai wannan mayan ƙamshin ɗakin nan nata da ke tashi. Ya yi sama a hankali ya tura ƙofar bedroom ɗin Amma da sauri.
Amma da ke kan dadduma tana addu'o'i ta ɗago kai. Ganin Daddy ne idanuwan shi sun yi jajire sa ta ɗauke kai. A hankali ya shigo ɗakin da ke
tare da mai da ƙofar ya rufe. Ya karaso wajen dadduman yana kallonta. Shafa addu'a Amma ta yi ta miƙe tsaye tare da zara hijabin jikinta, ko damuwa da yadda Daddy ke kallonta ba ta yi ba. Gaban gadonta ta je ta zauna tare da ƙoƙarin cire ɗan kunnen kunnenta. Dan so take yi ta yi bacci. A hankali Daddy ya zo wajen, zama ya a kasa tare da ɗaura kanshi kan cinyarta, ya saki wani irin kuka. To ya ma rasa me zai yi, abin duniya sun mai yawa. Cikin kuka sosai ya ce, "Haba Rukayya, ba ki yafiya ba za ki yafe min ba. Ni na miki laifi, ni na ma Anisa laifi. Please ki raba wannan zancen sa ranar Anisa. Kar ki hukunta yaro na dan Allah akan mistake ɗin daɗin shi ne yayi. Ki yi haƙuri, ban san ta yaya zan baki haƙuri ba. Ki yi haƙuri ba dan ni ba. Wallahi na tuba, ni nadaman abin da na yi." Dago kan shi da sauri suka haɗa ido da Ammi da ke kallon shi kyam. A hankali ya kama hannunta yana goge hawayen da ke zubo mai ya ce, "Naji kirama duk dukan da na ma Anisa, kirama dan Allah kin ji." Ko alamun daga hannu bata yi ba, hakan yasa ya saki wani irin kuka yana kallon yadda Amma ke kallon shi ya ce, "Ruqayya, wallahi ina son ki, ke ma kin san hakan. Ki yi haƙuri dan Allah. Ko dan wannan cikin namu da yake ɗauke da shi ki yafe mini, ki ba mu Aliyu Anisa." Wani irin murmushi Amma ta yi ta ce, "Alhaji kenan. Ka tuna sanda nake kuka haka ina roƙonka ka saurare ni. Ina ciwo, ina fama da laulayi, ina roƙonka ka sauraren ka ma ji tausayi na. Ka raba ni da ‘yata na kimanin sati 4 da kwana 9, ban san abin so na a raina ba. Shin ka ji tausayi na? Sai dai kullum ka kama uwarta kana haike ta ba dare ba rana ba safiya. Ka maida ni abinci amma ‘yata na can ka kulle ta a gidan yari, ka ji tausayi na?" Limshi ido dadige, wasu irin hawaye na zubo mai masu bala'in ɗumi. Taba baki Amma ta ce, "Wallahi da bai fi ɗa bai faɗa ba, ka ji yanda ake ji. Ciwo kuma Allah ne ya ɗaura ma Aliyu, shine kuma zai yaye mai. In ya ga dama, amma ko Aliyu na kakarin mutuwa ne ba zan taɓa bashi ‘yata ba. Ka je ka jika ɗan kwal ɗinka ka sha duniya. Da mun faɗi gare ta. Ɗan hakin da ka raina shi ke tsole maka ido. Ɗanka bai min komai ba, ‘yata ce dai ba zan bayar ba. Ka yi amfani da kuɗaɗenka da fawanka ka je a kero maka wata Anisa ka kai ma ɗan gwal ɗinka. Sannan ka tashi please ka fitar min daga ɗaki. Cikin nan ban san sautin kukan babba, please, sai da safe." Sosai yake kallon Ammi, jikin shi ya sanyi, ya san ana cewa idan mutum mai haƙuri ya fushi yana da wuyan sha'ani. Bai taɓa sanin abin ya kai haka ba sai akan Ammi. Ta ɗau zafi ba na wasa ba, ko kallon rahama ba ta mai. Kuma ya san shi ya ja, don shi ma bai mata kallon rahama ba. Yana ji yana gani ta yi kwanciyarta tare da jan bargo, haka ya dinga kallonta har barci ya awon gaba da shi a wurin.
Kaduna. Wuraren ƙarfe 9 bayan Baffa shi da na Sani suka fito daga masallaci ne suka yi gida. A falon Baffa suka zauna, sannan ya kalli Inna da ta shigo kawo masa abinci yake, "Kira min yarki maman Hamma." Murmushi Inna ta yi ta ce to, fita ta yi ko minti 3 ba a yi ba ta dawo tare da Anisa da ke sanye da dogon hijabinta. Tabarma Baffa ya nuna mata ya ce, "Zauna a nan." Zama Anisa ta a hankali ta ce, "Sannun ku da zuwa, Baffa." "Yawa Anisa, sannu," ya yi maganar yana kurɓar ruwan Inna da ke bashi a kofi. Sannan ya ce, "Ke ma zauna a yi maganar da ke." Zama Inna ta yi, shi kuma Baffa ya kafa ruwan a baki ya sha iya shansa, sannan ya ijiye ya ce, "Masha Allah." Kwalaye kwalayen da suka jera a falon Baffa ne kusan guda 23 ya fahimcin ya ce, "Kin ga waɗannan kwalayen, Anisa?" Gyaɗa mai kai Anisa ta ya ce, "Kayan aurenki ne, su goro ne, sweet da dai sauransu. Na saka ranar aurenki." Wani irin faɗuwa gaban ta da har sai da Baffa ya gani ya murmushi ya ce, "Kar ki damu Anisa. Ba zan miki ƙarya ba, wallahi kin yi mungun sa'a mace, dan mun je mun yi usulin bincike abinki da haifaffen ɗan Kaduna. Babu abin da ba mu jiyo ba. Dakta zai yi yaron kirki ne. Shekarun shi 36 a duniya, ya taba aure, sun yi zaman lafiya shi da matar shi. Auren haihuwa bayan ta haifo mai yar shi mace Allah ya mata rasuwa. Sunan yarinyar Farida, yanzu shekaran ta 5. Tun bayan matar shi ta rasu bai sake yin wani aure ba, mahaifiyar shi ita ke taya shi riƙe yarinyar. Duk da an dame shi an dame shi ya aure yaƙi, dan a cewar shi bai samu wacce ta kwanta mai aure ba sai a kanki. Tuntun ya zo ya nemi izini a wurina akan yana so ya neme ni idan babu kowa a ƙasa, na nuna mai babu, ku fara fahimtar juna kafin jiya da daddare mahaifin shi ya kira ni ya ce insha Allah za su zo yau magana. Shine gashi nan babu maganan da mahaifiyarki ba ta sani ba. Duk da tabar mana komi mu ne mahaifanki, dama muke da iko mu zaɓa miki miji sannan mu aurar da ke, ba mu tauye mata haƙƙi na matsayin ta uwa ba. Dan har da Baban yaron na haɗa ta sun gaisa, ita ma ta yi na'am da su, ta ce komai na yi gaskiya ne. Ke mace ce Anisa, rufin asirin kowace ya mace shine gidan mijinta. Baki komai a gida, baki lalle, baki kitso, baki zuwa shago, sannan baki boko. JAMB ɗinki kuma sai shekara ta zagayo, sai yasa na ga tun daga yaron nan mai hankali, mai abin yi kuma mai ƙaunar ki, mi zan jira? Gwara mu aurar da ke da ni da na Sani da innanku da mahaifiyarki muka yanke wannan shawarar. Na san kuma a duk inda marigayi mahaifinki yake, na san yana farin ciki da wannan labarin. Na zana aurar da ke. Na riƙe amanar shi da kyau, yanzu an sa rana wata 1 da sati 2. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya, sannan Allah ya sanya albarka a wannan auren. Sai inda suka amsa da amin. Na Sani da ke gefen shi ya kalla ya ce, kawo wannan kuɗin. Wasu 'yan dubu ɗaya ɗaya na Sani ya zaro daga aljihu sababbi ya miƙa ma inna. Karɓa ta ya ce, ga wannan kuɗin 300,000 ne, 100,000 iyayen yaro suka kawo kuɗin gaisuwan iyaye. Sannan 100,000 mahaifiyar Anisa ta man transfer ɗinsu ɗazu da yamma. Ina so ki haɗa kuɗin nan kuma ta duk wani siyayya. Ku kuka san kan kafintocinku, ki ɗau 150,000 ki samu kafinta da ya iya gado da kujeru masu kyau, ki ɗau Anisa ku je tare. Gobe in Allah ya kai mu ta zaɓi kalan kujerun da take so. Sai ki ba da deposit tunda kamar gobe ne zaki ga wata ɗaya ta yi. Babu ɓata lokaci. Ɗayan 150,000 ɗin ku je ku siyo kayan kicin da sauran kayayyakin da amarya ke buƙata. Kin dai san yadda zaki yi da su duk kin yi. Insha Allah kuma ni da na Sani za mu sai da shanayenta, in har an siya sai mu karasa biyan kuɗin ka. Kafinta sai a yi wasu abubuwan da sauran kuɗin, kinji. Da sauri inna ta ce, shikenan baban Hamma, Allah ya taimaka. Kallon Anisa da kanta ke kasa har lokacin Baffa yayi murmushi ya ce, da wani abun ne Anisa? In kina da magana ke kinji, ban so na tauye miki haƙi. Kina da magana? A hankali ta girgiza kai ta ce, a'a Baffa, na gode. Cike da jin daɗi Baffa ya ce, yawa yar albarka, Allah ya miki albarka, kin ji, tashi ki je ki kwanta, gobe kina da zirga zirga ke da innarku. Tashi tai a hankali ta fita zuwa ɗakin su, faɗawa kan gado tai. Kuka kawai ta ji ya fara. Yanzu so ake yi a aurar da ita har da Amma a cikin maganar. Shi da tuntuni bai faɗa mata yana son ta ba ne, sai yau ne zai wani kame ya aure ta, wallahi sai ya sani. Allah ya kawo shi gobe. Sosai take kuka, ta ma rasa me ke bakanta mata rai. Sosai Aliyu ke faɗo mata a rai, amma sai ta danna tunanin shi saboda maganganun da Amma ta mata. Banda hakan ma haushin kowa na gidansa Aliyun take, shi kuma Hafiz zai sani. Wasa wasa lokaci ke tafiya, yau kimanin sati 3 kenan bata ma saka Hafiz ɗan Aida ba tun ranar da suka yi faɗa. Ashe tafiya ya je Sudan wani medical workshop na 4 weeks. Kullum cikin gyaranta ake, inna ta bata wannan ta bata wancan. Yau a mata farfesun ganda, gobe na cicciɓi, gata na azzakarin doki. Haka dai take ci da ƙyar dan ba yanda za ta yi, idanuwanta sun yi zuru-zuru duk ta bi ta rame. Ta rasa ita kanta me ke damunta. Satin Aliyu 3 da kwana 5 a asibiti sannan ya ɗan ji dama-dama dan yana gane mutane. Ya wani irin yan haske ɓawu aka sallamo shi. Baya wani magana sosai, Dadi da Abdul sai su yi ta mai maganan duniyar nan, da ƙyar zai ba su amsar guda ɗaya. Sai ƙarfin hali, bai da ƙarfi ko kaɗan. Amma ko me za su mai sai ya ce su bar shi, shi zai iya da kansa dan fushi yake da su sosai. A haka dai har suka kai gida. Wanka ya da ruwan ɗumi a bathroom, sannan ya fito ya shirya cikin sportswear, ya saka sport shoe na ya fito compound ya hau kan exercise machine ɗin shi. Bai da lafiya ba, amma sai ya yi ko ya daina tunanin Anisa. Daga window falon shi Dadi ya hango shi, Aliyun ya fara ya hau kan extension machine yana yi da sauri. Dadi ya buɗe ƙofa ya fito. Yana tafiya da sauri ya zo wajen ya tsaya akan shi ya ce, lafiyan ka gadanga? Ka sauko nan gurin, ka dai san wannan exercise ɗin nan yana taɓa zuciyarka. Zai dinga sanya zuciyarka tana gudu fiye da kima. Wai me yasa kake son exercise haka? Ba tare da ya daina abin da yake bai ce, saboda Anisa na so. Shiru Dadi ya kafin a hankali ya matso kusa da Aliyun sosai, hannun shi ya miƙa ya danna power button ɗin mashin ɗin. Ya kashe mashin kafin a hankali ya kai hannun shi ya ɗaura akan kafaɗar Aliyun da ke kallon shi. A natse ya ce, gadangana, zan faɗa ma wani abu. Ba wai don ka shiga tashin hankali ba ne, don ban san in ga iska na wahalar da mai kwasan kara ne. Aliyu na, ka saurare ni, Dadi ya maganin muryar shi na karaya, dan ya san Aliyu farin sani. A hankali ya ce, yaro na, baffan Anisa ya ce min an samu Anisa rana wata 1 da sati 2. Yanzu dai maganan da nake maka, bikinta bai fi nan da sati 2 da 'yan kwanaki ba. Ba na buƙatar ka damu kanka, ka ji Aliyu na. Wani irin sanyi kafafun Aliyu ya bai ma san lokacin da ya zube a ƙasan wajen ba, ya zauna da bas yana wani irin numfashi. Ƙirjin shi yana sama da ƙasa.
So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.